Jami'an tsaro suka ce Malam Nasiru ba zai fito ba. Muka ce wannan ho uban kuturu ya kaɗan. Saboda haka mutane sun yi dandazo tun da ya kwana 2 baya gari, mutane sun yi dandazo domin su zo su tare shi. So mu da aka bari muka shiga saboda ɗan albarkacin mukamin mu da muka riƙe muka shiga ciki, muka je can muka taro su. Mun taho muna tarjima da waɗannan jami'an tsaro. Mutane suka ji labari suka banka cikin airport ɗin suka taho, aka sa malam tsakiya, aka sa shi tsakiya, muka yi to da shi muka shigo cikin motocin muka taho.
Yanzu kenan misali shi Malam Nasir El-Rufai yana gida ba a kama shi ba saboda yadda mutane suka shiga tsakani?
To laifi miye? Malam Zaharin, ba sai kana da laifi ba za a kama ka.
Jama'a barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Sanata Ahmad Babba Kaita, ɗaya daga cikin mutanen da suka tarbi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai a wato filin jirgin sama. Sanata, barka da wannan lokaci.
Yawa, barkamu juna Malam Zaharaddin.
To kamar menene ainihin takamaiman abin da ya faru ne da Malam Nasiru El-Rufai a filin jirgin sama na Abuja?
To Malam ya dawo daga tafiya kamar yadda ya ayyana cewa zai dawo insha Allah cikin wannan satin. To zuwan shi ke da wuya, yana sauka ya aka samu waɗansu wanda aka ce an turo daga wurare daban-daban, waɗansu sun ce daga ofishin NSA aka turo, waɗansu kuma sun ce daga presidency. Muka ce to ina, muka dai jira shi zo wurin immigration ya gama.
Wasu jami'an tsaro kenan ko kuwa?
Jami'an tsaro. Suka ce Malam Nasiru ba zai fito ba. Muka ce wannan ho uban kuturu ya kaɗan. Dan Malam Nasiru ɗan Najeriya ne kuma yana da ‘yanci, kuma ba a gaishe shi ba, ba a rubuto mai wata takarda ba. Ya je ya yi abin da ya je ya yi tafiye tafiyen shi ya dawo. Dawowar shi ke da wuya kuma aka ana nema a tozarta shi kamar yadda ake ma sauran 'yan adawa.
A wace gaba ce jama'a ake cewa sun shiga sun tsakanin waɗannan jami'ai da kuma shi Nasiru El-Rufai suke cewa ba za a kama shi ba?
Malam Nasiru El-Rufai, ka tuna, mutum ne mai jama'a. Kafin ma ya zo, kuma ko ba wannan zuwan ba, dama ana zuwa gare shi. Saboda haka mutane sun yi dandazo tun da ya kwana 2 baya gari, mutane sun yi dandazo domin su zo su tare shi. So mu da aka bari muka shiga saboda ɗan albarkacin mukamin mu da muka riƙe muka shiga ciki, muka je can muka taro su. Mun taho muna tarjima da waɗannan jami'an tsaro. Mutane suka ji labari suka banka cikin airport ɗin suka taho, aka sa malam tsakiya, aka sa shi tsakiya, muka yi to da shi muka shigo cikin motocin muka taho.
Yanzu kenan misali shi Malam Nasir El-Rufai yana gida ba a kama shi ba saboda yadda mutane suka shiga tsakani?
To laifi miye? Malam Zaharin, ba sai kana da laifi ba za a kama ka.
E to amma misali ana bincike ko?
Mutum ya je ya yi tafiya. Ah, to in ana bincike, bincike ai ba hauka ba ne, yana da ka'ida kuma yana da procedure. Kuma mutumin da yake gudu ne kamu ne zai baro wata ƙasa ya shigo Najeriya? Ai wanda ke gudun kamu bai dawowa ƙasar da za a kama shi.
To amma ku ɗin da kuka je kuka tarbo shi, dama kuna da labarin za a kama shi ɗin ne? Don saboda wasu suna cewa hirarrakin da ya da mu a baya-bayan nan suna nuna cewa yana tunanin za a kama shi, shi yasa dama ya yi waɗannan hirarraki.
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Na farko dai dama malam in ya tafiya akwai masu zuwa su tare shi ko da yaushe. In ma wannan ne dalilin da yasa mutane suka zo tare shi, suna da gaskiya. Mu 'yan Najeriya ne, muna da 'yanci, malam yana da 'yanci, kowa yana da 'yanci a ƙasar nan. Ba a samun kawai dan kana da bambancin ra'ayin siyasa da gwamnati a sa shugabannin su ke maka cin kashi suna tozarta ka. Saboda haka in ma mutane sun zo don su kare darajar da mutuncin malam El Rufai, suna da gaskiya su yi haka.
An ce an karɓi fasfo na shi El Rufai, an karɓa din koko da shi ya tafi gida?
Eh, an hizge dai, ba an karɓa ba. Passport an ta ma rigima kan passport din ai. Dan shi malam yana son zaman lafiya, shi yasa ya ce a ban musu a hito, amma da ya hito da passport din. Kowa ya ga cewa gwamnatin nan ba zaman lafiya take so ba. Gwamnatin nan tana musguna ma 'yan adawa. Gwamnatin nan ba ta son duk wani wanda zai iya nuna inda ta gaza. Wannan shine kawai babban abin nan. In ka tuna Yanzu akwai waɗanda aka kama ma da laifin, wanda su an ma yi bincike an gama su, amma sun koma cikin jam'iyyar APC. Yanzu suna nan sun zama 'yan nanaye, suna shiga kuku da hice ƙasar nan, suna yin yawo cikin Najeriya cikin lumana. Amma mu irin mu da 'yan adawa, duk wanda ya motsi sai a kama shi. Sati 2 da ya wuce ina shiga Katsina, kawai sai ga invitation na DSS suna nema na. Ko me ya haɗa DSS da maganar siyasa? So kaga yadda ake mana, ana yin cin kashi, ana bin mutane, ana masu bita da kulli. Amma wannan kuma mu irin abin nan da Bahaushe yake cewa an buji kura a ka, an ƙara mu ƙarfi ne. Da muna ganin in su malam suna irin wannan, ana masu irin wannan, mun san nasara ta tawo bi izinin Allah ta'ala.
To mun gode sosai, Sanata Ahmad Babba Kaita.
Na gode ƙwarai ma da
DW Hausa, Hausa, Hausa.